Duk lokacin da ta ga ɗauko kofin giya, sai ta kwaɓe kofin. Yana tsananin son wannan yariyar, don haka ko faɗa bai iya mata. Ana haka, ya shekara 2 ce, sai Allah ya karɓi rayuwarta. Wannan abin ya taɓa zuciyarsa ƙwarai da gaske, sai ƙara shiga damuwa. To mashayin giya in ya shiga damuwa bai da aiki sai shan giya. Sai ƙara shan giya ya tatil. Kawai sai dare ya kwanta ya bacci, sai Allah ya gwada mashi yarinyar nan. To a wannan lokaci sai ya mafarkin wata dabba mai tsananin ban tsoro, ban san sunanta da Hausa ba, dragon, tinnin ake ce mata da Larabci. Sai ya mafarkin dragon ya zo yana hura masa wuta, shi kuma yana ta ƙoƙarin gudu amma bai iyawa. Sai ya ga wani dattijo mai tsaftar tufafi amma mai rauni, sai roƙe shi ce, don Allah ka taimake ni. Sai ce, wallahi ba zan iya ba, wannan dragon ya fi ni ƙarfi, ni ina da rauni, ni na tsufa, ba ni da ƙarfi. Ana haka sai wannan yariya sai ta zo masa, shi ya shekara 2, sai ta ce masa, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Wai lokaci bai yi ba zukatan mu ne su ji tsoron Allah? Sai ya ce mata, yanzu ke karatun Qur'ani? Ta ce ƙwarai kuwa, ainihin kowa iya karatun Qur'ani. Sai ce mata, to wai wannan dragon da ke bi na yana so ya halaka ni, wai wane ne shi? Sai ta ce ayyukanka ne miyau. Ya ce to wancan tsohon fa? Ta ce ‘yan sallolin da kake yi ne, amma baka kyautata su ba, saboda ka ba su da ƙarfi, ba su iya faɗa da wannan dragon ɗin. Cikin ikon Allah yana cikin wannan mafarki sai ya farka. Ko da ya tashi sai aka ga yana zubar da hawaye, yana astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Kowa ringiya bai koma so batun daga ran nan. Shine ya tare makarantar Ibnu Abbas da Sa'id ibn Musayyib, yayi karatu, ya zamo malami mai yawan ibada. Shine yau ga labarin sauna ɗauko muku a cikin hudubar Juma'a. To kaga haka wani sanadin tubansa mafarki ne, wani sanadin tubansa hudubar Juma'a ce, wani sanadin tubansa mutuwar yaronsa ne ko matarsa, wani ma hatsarin mota ne. Duk wanda Allah yake son shi to sai kawo dalilin da zai sa ya tuba. Allah ka ba mu iko tuba kafin mutuwa. Ya ku yawa musulmi, damuwar ɗan adam game da mutuwa abu biyu ce. Abu na farko, me zaka isko? Abu na biyu, me zaka bar ma iyalan, me zaka bari, me zai cin ma iyalanka? Duk wanda ya ga mutuwa, wannan abu biyun su ne damuwarsa. Me zaka isko a can? Sannan ya yanayin iyalinka zai kasance a bayanka? To abin ban mamaki shine su iyalan na farkon bai dame su ba, na biyu ya dame su. In ka ga matarka tana kuka ka mutu, ba abin da zaka cimma wallahi ya dame ta ba. Abin da zai cimma ta ya dame ta na wulaƙanta ko kaskanci ko zawarci ko talauci ko wahala ko da sauransu da sauransu. To maganin waɗannan biyun duka shine ka zama mai tsoron Allah, ka zama mai kwatanta al'amarin gaskiya ga rayuwarka. Su magabata sukan ƙi mutuwa ba don mu abin da muke ƙinta saboda shi ba. Suna ƙin mutuwa ne saboda baƙin cikin za su bar ibada. Lokacin da ajali ya cimma Abdurrahman ibn al-Aswad, sai aka ga ya fashe da kuka. Aka ce masa, maza ba su raki. Sai ce, ku bar ni kawai, wallahi ba ina kuka ne don zafin mutuwa ba, ina kuka ne don baƙin cikin zan bar sallah da azumi. La ilaha illallah. Sannan ya ci gaba da tilawa har inda ransa ya fita. Amir ibn Abdullahi ibn Zubair yana cikin lokacin zafin ciwon ajali, sai ja yi kiran sallah. Sai ce, ku kama ni mu je masallaci. Aka ce masa, ai Allah ya maka uzuri. Ya ce, haba, ga ladan na faɗin hayya alal falah, ku zo zuwa ga rabo, ku bar ni nan gida. Ya ce, wallahi sai an tafi da ni. Haka aka kama shi, aka ɗora shi hada baina rajulaini, wani tallafa kafaɗarsa, wani tallafa kafaɗarsa, aka je aka zaunar da shi, aka fara sallah. Allah ya karɓi ransa a sujudar raka'a ta farko. Wani babban malami shi kuma Abdullahi ibn Idris ya ga yarsa tana kuka a lokacin da yake ɗaukar rai. Sai ce mata, baby, kwantar da hankalinki. Ya ce, wallahi sau 4,000 na sauke alkurani cikin gidan da don irin wannan rana. Za ka kwantar da hankalinki, wallahi ba ni cikin matsala. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Sayyidina Usman radiyallahu anhu cewa Sayyidina Usman yakan je makabarta yayi tsaye ya kalli kabarbura ya fashe da kuka. Yakan ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kabari shine zangon farko na alkiyama. Duk wanda ya tsallake shi lafiya to bai da matsala. Wanda ko ya samu matsala a nan to zango na gaba ya yi hatsari. Sannan ya ce duk tashin hankali yana bayan azabar kabari. Don haka ya kai ɗan uwa musulmi, ka riƙa ziyartar makabarta akai-akai, kuma ka tambayi kanka waɗannan da suke kwance a cikin kaburbura me burinsu? Burinsu shine ina ma za a amince musu su tashi su yi sallah raka'a biyu. Kai yanzu nawa kake da ikon yi? Kai Allah ya baka wannan damar. Akwai cikin magabata da duk sati sai ya tafi makabarta. In ya tafi kaburburan da aka tona wanda ba a kawo masu su ba, sai shiga ya kwanta ya shiru, ya ce rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Sai karanta ayar da ke cewa mamata za su yi buri, sai Allah ka dawo da mu ko da muna aikin ƙwarai. Sai zabura ya ce to Allah ya karɓa addu'a ta shi zuwa aikin ƙwarai. Duk sati sai ya yi wannan. Ya ku bayan Allah, tuna mutuwa na sa mu abubuwa guda uku. Yana sa mu gaggauta tuba, yana sa mana ƙarancin buri, sannan yana ba mu himma wajen ibada da sa tsoron Allah a cikinta. Idan muka manta mutuwa ko abu uku za su cin muna. Na farko jinkirin tuba, na biyu yawan gurace-gurace, na uku kasala wajen bautar Allah da ƙarancin natsuwa a cikinta. Amma fa mu sani tuna mutuwa ba yana nufin musulmi ya zama kullum cikin damuwa da baƙin ciki da ɓacin fuska kamar ya gama manzon mutuwa a gabansa ba. A'a, abin da ake nufi duk halin da kake ciki ka tuna za ka mutu. Duk yanayin da ka samu kanka ka tuna cewa to fa bayan wannan fa ina iya mutuwa. Yanzu abin nan da zan ina iya gama shi in mutu, ina iya mutuwa ina cikinsa. Wannan shine amfani, shine tuna mutuwa mai amfani. Ya Allah ka ji kan magabatanmu. Ya Allah ka yafe mu iyayenmu da kakanninmu. Ya Allah ka sanya makwancinmu, ka yalwata kaburburanmu. Ya Allah waɗanda suka shugabanci wannan al'umma suka tausaya masu, ka tausaya masu. Ya Allah waɗanda suka takura mana, ka takura masu. Ya Allah kada ka ba maƙiyanmu dama a kanmu. Ya Allah kada ka bar mu da dabaranmu, domin dabaranmu ba ta hishe mu. Ya Allah ka kare ƙasarmu da al'ummarmu daga makircin masu makirci da sharrin masu sharri da ƙyashin masu ƙyashi. Kai mana ƙarshe mai kyau, kai ne Allah majibincin muminai. Ya Allah kai tsira da salatin sallama ga fiyayen halitta shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa da sauran mutanen kirki na da da na yanzu. Ya Allah ka sa da mu da su a cikin gidan rahamarka. Duk lokacin da mutuwa ta zo mana, ya Allah ka sa mu mutu muna musulmi. Rabbana taqabbal minna innaka antal wahhab wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allah al-'azim al-jalil yadhkurkum washkuru ala ni'amihi wa ala yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukum ar-rahman.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. The khutbah in summary was delivered by our Grand Sheikh Professor Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, MNI. Alhamdulillah, it talked about a reality which is often neglected by most of us, and this is seen in our attitude, the way we behave and the way we conduct our lives, and that is death. It is a reality that has been tested by those who came before us. The greatest of all creation, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, is no more. After him, the Sahaba came and they did grand things, but today they are no more. Similarly, their students, he gave example of so many of the pious, pious predecessors that also passed away. And the reality is our attitude proved as if we are not a reality in connection with that very death of a thing. And the fact is, each and every one of us must taste it. And the amazing thing is, we all are going back to Allah subhanahu wa ta'ala. And the fact is, we don't know when, where, and how we are going to die. So on that basis, he called upon us to really check our attitude and to return back to Allah subhanahu wa ta'ala. Because The moment we do that, then Allah makes things easy for us, just like He did for the pious predecessors. He gave the example of Malik bin Dinar and his daughter.